Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. إنما سكر دقيقة دقيقة تجانية. A'a, zauna mana. Wannan kashi ya karɓi ɗariƙa Tijani muƙaddami. Ina sauran mutanen? Masu gaban Tijani duk inda suke dai su zauna. In ɗariƙa Tijani an shiga ba a fita, ba hara da wata ɗariƙa, ba ziyartar wasu ne da suke cikin ɗariƙa. Za a kula da sallah a yi ta cikin jama'a, za a girma iyaye, za a jam'in wazifa da jam'in zikirin jama'a, akwai yan uwa, ba a shan taba. In mutum ya kai wannan sharadi na ba shi ɗariƙa Shehu Tijani duk inda yake. Ubangiji yana tambaya, afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami huwa ala nurin min rabbih. Shin wanda Allah ya yaye masa zuciyarsa ya sa haske a cikin zuciyar, wato kafiri ne Allah ya yaye masa kafircinsa ya sa masa hasken musulunci a cikin zuciyar, ko musulmi ne Allah ya yaye masa zaluncinsa da fasikancinsa ya sa masa annurin imani a cikin zuciyarsa, ko mumini ne Allah ya yaye masa hijabi ya kawar masa da dukkan komai ya komo matsayin wa Abdullahi la tushriku bihi shay'an, ya zama Allah ya sa masa haskensa a cikin zuciyarsa, ya yi daidai da wanda yake cikin duhun kafirci, ko wanda yake cikin duhun zalunci da fajirci, ko wanda yake cikin duhun hijabi? Ai ba za su yi daidai ba. Afaman sharaha Allah sadrahu lil Islami huwa ala nurin min rabbih. Wannan yana kama da ayar da take cewa kamar ayar da take cewa wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqan linaftinahum fi. To da aka kamar an tambaya ne aka ce menene ɗariƙan da ake nufi? Ɗariƙa dai zikirin Allah da salatin Annabi la ilaha wato wasan duk zikirin Allah. To kamar an tambaya ne menene ɗariƙar, sai aka ce wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqan linaftinahum fi. Wa man yurid an zikri rabbih, duk wanda yaki zikirin Allah ubangijinsa, a ce yin zikiri shine ɗariƙa, in yin zikiri shine rashin ɗariƙa. Wa man yurid an zikri rabbi nasluk azaban sa'adan. Nan kuma aka ce afaman sharaha Allah sadrahu lil Islami, shin ana tambayan wanda Allah ya yaye masa zuciyarsa ya watsakar da ita ya sa mata musulunci ya jefar da kafirci ya jefar da fajirci da fasikanci ya sa mata hasken imani ya jefar da hijabi da dukkan kame-kame na halitta ya jefar da su ya koma wajen Allah gaba ɗaya, kamar yadda ake gaya manzon Allah. Ana gaya manzon Allah wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila, ka ambaci sunan Ubangijinka ka yanke komai ka zubar ka koma ga Allah shi kadai. Wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Wanda yake wannan matsayi a wancan Allah sallallahu alaihi wasallam huwa ala nurin min rabbih, ya yi daidai da alqafiyatu qulubuhum, mutanen da zuciyarsu ta yi tauri ba ruwanta da la ilaha illallah balle su zama musulmi, ba ruwansu da aikata aikin alheri da zikirin Allah balle su zama muminai, ba ruwansu kama hanyar bayin Allah balle su zama daga cikin ahlul ihsani.
Sa yi daidai? Ai ba za su yi daidai ba. Sai Allah ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Amma waɗanda zuciyarsu ta yi tauri ta ƙi zikirin Allah, fa wailun, azaba ta tabbata gare su. Dama dai an gaya muku wannan sura tana magana ne akan waliyai da muridancinsu da shehuntakarsu da karamominsu. To shi ake tafiyarwa a nan, a faɗi maqamul islam, a faɗi maqamul iman, a faɗi maqamul ihsan. Sai daidai fa wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Azaba ta tabbata ga mutanen da zuciyarsu ta taurare ta ƙi zikirin Allah. Wato kamar yadda yake cewa wala takun minal ghafilina واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Kar ka zama cikin rafkanannu wanda duk ya mance da Allah, zuciyarsa ta kekashe ba ta ambaton Allah. Allah ya ce fawailul lahu, azaba ta tabbata gare shi. Saboda haka zikiri hawa uku ne. Akwai zikirin musulmi, akwai zikirin mumini, akwai zikirin muhsini wato arifi. Zikirin musulmi dai kullum in yayi alwala ya gama zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma zai kama zai ambaci Allah a cikin sallah, zai ambaci Allah, to an gama kenan. Sai dai ya ga wani abu ma la ilaha illallah, to ya zikiri kenan. Ko ce ya je abun tashi hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to ya zikirin Allah kenan. Wannan zikirin musulmi kenan. Mumini kuwa ya aje wa kansa wani karatun Qur'ani, ya aje wa kansa wani istighfari, ya aje kansa wani salatin annabi, ya aje wa kansa dai wani zikirin da zai riƙe wanda ba cikin dariƙa kowane li ba, yana bautan Allah da wannan zikirori don zuciyarsa ta natsu ta koma ga Allah. Amma mai ma'arifa to shi kam sai ya hada da waliyai, don ba a shiga ma'arifa sai an hada da waliyai. Ba a shiga maqamul ihsan in ta'budallaha ka annaka tarahu, ina ba yadda za a shiga wurin, komi ibadarka, komi zikirinka, komi ibadarka, baka da iko ka shiga wurin sai an kama hannunka an miƙa wani waliyin Allah ya miƙa ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misalin abin da kamar mutum da ya shigo Najeriya, to duk ƙauyen da ya shiga a cikin Najeriya yana cikin Najeriya ne, ya shiga Najeriya. To amma yana so ya wuce gaba sai ya nemi birane ya zama ɗan birni. Amma komi kuɗinsa, komi mulkinsa, ba yi da iko ya shiga gidan shugaban ƙasar Najeriya sai da izini, sai da izini. Don zamowansa ɗan Najeriya, zamowansa yana da biza in baƙo ne, zamowansa mai kuɗi ne, ko zamowansa basarake ne, bai da iko shiga gidan fadar Najeriya sai da izini. Saboda haka muqamul ihsan nan ba mai shiga ciki komai ibadaka sai da izini. Wannan wurin an tabudallaha ka annaka tarahu ɗin nan dole sai da izini. Shine afaman sharaha Allah sadrahu lil Islami huwa ala nurin min rabbih fawailun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Ulaika, su waɗannan wanda zuciyarsu ta bar Allah ta mance da Allah, ulaika fi dalalin mubin. Su kam nasullah fa ansahum anfusahum, sun bar zikirin Allah, Allah kuma ya jefar da su. Ulaika, su waɗannan, fi dalalin, suna cikin bata, mubinin, gurgudun nisanta su da zikirin. In sun nisance zikirin da yawa to sun bata da yawa, in sun nisanci zikirin kaɗan sun bata kaɗan.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلود قلوبهم ثم تلين جلودهم
جلودهم. وقلوبهم إلى ذكر الله.
ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Yadda Allah ya saukar da ruwan nan da kuka ji labari wanda ya mamaye ƙasar duniya, da shi ake tsire-tsire na abincin mutane da dabbobinsu. To haka Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani mai albarka. Yadda kuka ji labari Allah ya saukar muku da dabbobi guda takwas suka amfane ku, ya saukar muku da ruwa ya zo duniya ya amfane ku, ya tsayar muku da abinci. To haka ya saukar da wannan Alƙur'ani.
Allahu nazzala ahsanal hadisi, dama alladhina yattabi'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Idan an ce maka ga littattafai, ga Qur'ani, littattafai na suna da kyau, hadisi ne ko furu'a ne ko littattafan tauhid ko menene, to Qur'ani shine ahsanal kitabi, shine fiyayyen dukkan littafi. Sai ka gabatar da wannan littafin akan sauran littattafai. Shine Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban, kitaban wani babban littafi shine wannan Alqur'ani, mutashabihan, mai kama da juna, masani, wanda yake maimaita kansa. Zaka samu surori sun maimaitu, alif lam mim, alif lam mim da yawa, ɗasim mim, ɗasim har guda biyu, hemim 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 har da yawa. Zaka samu ayoyi kuma sun maimaitu a ciki, wailu yawma idhil lil mukazzibin da yawa a maimaita, wa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban da yawa a maimaita. Kuma kissoshi su shiga juna, ga kissan Ibrahim, ga kissan Nuhu, ga kissan Hudu, ga kissan Salihu, kissoshi iri iri. Kowace sura ka daga sai ka ji kissoshin sun dawo, kuma a maimaita su, kuma aka maimaita sunaye. A cikin sunayen da suka shigo Qur'ani babu kamar sunan Allah. Sunan Allah ya shigo cikin Alqur'ani, Allah, Allah, Allah ɗin nan ya shigo sau 2698. Allah, Allah, Allah. Don dai ayi zikiri dole, Allah, Allah, Allah. Kamar yadda wasu su ji ciwo suke wayyo Allah, wayyo Allah ɗin nan, to dole in kana karanta Qur'ani sai ka ce Allah, Allah, Allah. In ka sauka ka faɗi Allah, Allah sau 2000 kenan da 698. Sannan in ka sauke ka faɗi Ar-Rahmanu sau 70, sau 57, ka faɗi Ar-Rahimu sau 99, ka faɗi Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim sau 69, wato 70 ɗaya babu kenan. Ka faɗi Musa, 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 Musa sau 136 kenan. Ka faɗi Nuhu, Nuhu ko Nuhan, Nuhan, ka faɗi sau 43 kenan. Ka faɗi Isa, Isa, Isa sau 25 kenan. Banda kissoshin annaba da suke dawowa suna maimaituwa. Sai aka ce to ina amfanin a faɗi kissa a sake faɗinta? Aka ce to annabi ai shi annabin duk duniya ne gaba ɗaya. Idan baƙi sun zo sun karɓi sura, amma kissar Adamu ne kada ya ciki, to kissar Adamu za su je su karanta, ba su san sauran kissoshin da za a yi ba. In an sa sura kissar Nuhu ne kada a ciki, to sun tafi da kissar Nuhu kenan, ba za su san wata kissa ba. In Hudu ne haka, in Salihu ne, in Ibrahim ne, in Ludu ne, in amma kowace sura in babba ce kissoshin za su shiga, kamar ka karanta dukkan Qur'anin gaba ɗaya kenan. Saboda haka ne kowace sura ka ɗauka, in kai malamin Qur'ani ne, masanin Qur'ani, kuma kai zama kai masanin tafsiri, ko sura ɗaya mai aya 3 ka kama, inna a'tainakal kautsar kenan, ko idza jaa nasrullahi kenan, ko wal asri kenan, to za ka jawo Qur'ani gabaki ɗaya cikin wannan sura mai aya 3 nan ka fassara shi, don ya nuna maka littafin nan ba littafin mutane ne ba, wanda in kana neman abu sai ka buɗe babu fi kaza, faslun fi kaza. In ba babu fi kaza ba za ka samu maganar ba, in ba faslun fi kaza ba za ka samu maganar ba. Amma littafin Allah ne wanda yake huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, ta inda ka bullo duka zaka tafiyar da shi ta ko inda ka ga dama, inda ka san shi, domin zai jawo junansa ne, zai jawo junansa ne. Saboda haka ne ake maimaita kissar kaman ba a yi ba. Kaji an so ma kissoshi a cikin suratul Arafi, sai a mai da irin su a cikin suratul Hudin, amma akwai bambanci. A cikin suratul Hijri akwai bambanci. Ko ina ka kama zaka samu an faɗi kissoshi, amma an faɗi fa'idar da ba a faɗa cikin wata fa'ida ba. Don ko da kissoshin akwai abin da ke jawo su a yanzu. A wancan lokaci abin da yasa aka jawo saboda kaza ne, to an fi mai da hankali akan wannan kaza din. Yanzu kuma an jawo kissoshin akan abu kaza ne, to an fi mai da hankali akan abu kaza din. Ba maimayi ba ne, kowane abu akwai abin da ke jawo shi. Don a nuna maka littafin gagarau ne, ba irin littafin mutane ba ne. Duk inda ka kama da shi zaka tafi da shi. Mutashabihan mai kama da juna, masaniya wanda ake maimaita shi. Taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Wato in ana karanta wannan Alqur'ani, allazina yakhshawna rabbahum, mutanen da suke da tsoron Allah ubangijinsu, taqsha'irru sai fatar jikinsu tana har haɗewa saboda tsoron Allah, tana har haɗewa saboda tsoron Allah, fatar jikin saboda tsoron Allah. Sai kamar mutum ya taka wani abin tsoro, yadda jikinsa yake haɗuwa haka, yadda fatar take haɗuwa take kankamewa. Taqsha'iru min juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum, bayan ta kankame kuma ta sake sakewa, wa talinu qulubuhum, sannan zuciyarsu su yi tafshi ila zikrillah, saboda ambaton Allah. Sahabbai ana karanta Qur'ani sai kuka suke waɗansu in an zo wani kharru sujjada wa bukiya.
Wa yakhruna lil-azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Wato muminai, yinda ake gane muminai na gaskiya, allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. In an karanta musu ayoyin Allah, to sai zuciyarsu su ji tsoro, Allah ne fa yake magana. In yana faɗin girmansa ne, to kaga girmansa, ka ji tsoro. In yana faɗin azabarsa ne, ka ji tsoron azabarsa. In yana faɗin alheri wanda ya tanada wa bayinsa masoyansa kuma, kai kwaɗayin abin da yake wajensa, saboda zuciyarka ta miƙe. Tanma'innu qulubum alladhina amanu wa tanma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tanma'innul qulub. Kowane mutum akwai abin da yake so, akwai abin da yake tsoro. Idan kana ambaton abin da yake son nan, in ka dinga ambaton abin da yake son nan, to bacci sai ya bar idonsa. In mai son wani aure ne, ka kawo masa maganar auren nan, to kun dinga hira kenan, wato idonsa baccinsa ya tafi. In mai son mulki ne, kace masa ga yadda za a samu mulkin, ga yadda za a samu mulkin, idonsa baccinsa ya tafi. Idan mai son wata harkar siyasa ne, to in ka ga yadda za a ci nasara, ga yadda za a ci, shikenan baccinsa ya tafi har ƙarfe 4 ba zai iya bacci ba. In kuma wani ne mai maganan shanu, shi ma haka, mai maganan noma haka, mai maganan komi haka. Allah ya ce amma mumini, allazina amanu wa tanma'innu qulubuhum bi zikrillah. Amma mumini ka abin da zaka ambata ya ji daɗi idonsa, bacci ya tafi daga idonsa, Allah shine zai natsu ya mance da komi sai Allah nan take ambata masa. Allazina amanu wa tanma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ubangiji ce haka ne kuwa, duk abin da zuciyar wani dan adam ta natsu saboda ambatonsa amma ba Allah ba ne, to ba shi ne, ba shi ba ne dai. Wato ahsanu mafifici dai a ambata masa Allah ya ji daɗi ya natsu shine fiyayye. Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu kenan. Wa qulubuhum ila zikrillah zalika hudallahi. Wato samun mutum in an karanta masa Qur'ani, karanta Qur'ani ne ya bashi tsoron Allah, ya bashi natsuwa, ya bashi tsoro da kuma ƙaunan Allah, wato shiriya ce Allah yake bayarwa. Zalika hudallahi yahdi bi man yasha. Allah yake shiryar da bayansa a irin wannan, ya masa wannan irin natsuwa da wannan irin tsoro. Zalika hudallahi man yasha wa man yudlilillahu, amma wanda Allah ya ɓadda shi, fama lahu min hadin, bai da mai shiryarwa wanda afaman haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqizu man fi nari. Wanda Allah ya riga ya tabbatar masa kalimar nan la'amla anna jahannama minkum ajma'ina ta tabbata a kansa, wa zai raba shi da wuta? Afa anta tunqizu man fi nari. To wa man yudlilillahu fama lahu min hadi. Duk wanda Allah ya ɓadda shi bai bashi wannan irin natsuwa, afaman sharaha Allah sadrahu lil islam huwa ala nurin min rabbih din ba, ya zama fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, shine afaman haqa alaihi kalimatul azabi ɗin nan kenan. To wannan baiwa ce, baiwa ce ta Allah wanda yake ba wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Allah ya ba mu tsoron Allah da son Allah da son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. Nan dai Allah yana gaya maka ne, yana gaya maka magana, ka zaɓi wanda za ka yi aiki da shi. Wato yana gaya maka magana ne, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Can a baya an ce akwai waɗansu mutane, wato min fawqihim zulalun min nar wa min tahtihim zulal, suna da kayan rufuwa na azaban wuta, suna da shimfiɗan kayan wuta da azaba. Aka kuma aka ce ga waɗansu kuma su benaye ne sama da su, sama da benayen ma benaye. To ka zabi in wancan kake so, ga hanyar su, hanyar inna liddangi na sharra ma'abin kenan. In waɗannan masu benayen kake so, inna lil muttaqina husna ma'abin kenan. Ko waɗanne ga hanyar su, duk hanyar da ka ɗauka za ta kai ka. Shine aka nuna maka aka ce to duk mutumin da zuciyarsa ta bushe ba ta son zikiri, to yana fa cikin wannan muguwar hanyar fa. Wanda kuma Allah ya buɗe masa ƙirjinsa yana son karatun Qur'ani, yana son zikirin Allah, yana son jama'an musulmi, in an karanta masa Qur'ani yana jin tsoro, to yana kan wannan hanya ne fa. To sai ka zabi duk abin da kake so. Wai afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawmal qiyamah, wai mutumin da an daure shi ne an ce khuzuhu faghulluhu, Allah ya ce a kama kafir na daure mini shi, thumma al-jahima sallu, jefa cikin jahannama, so fi zilatin zar'uha sab'una ziran fazuku, aka daure shi. To idan mutum ba a daure hannayensa ba, in ya ga abin da baya so hannunsa yake karawa haka da farko, hannayensa yake karawa. To mutumin da an kame hannayensa aure an daure su ta baya baya, za a jefa shi a wuta, ba da abin kare fiskarsa, Fiskar ce za ta kare kanta daga wuta, kuma cikin wutan za a. Afa man yattaqi bi wajhi su al'azabi yawm al-qiyama, yanzu kai ka zaba wa kanka ka zama daga cikin mutanen da ake daurewa a jefa a wuta, ya zama fiskar su ba abin da zai kare ta daga fadawa cikin wutan nan, ka zabi wannan, ka bar Islam, ka bar sharhu sadri. Ubangiji duk abin da annaba suka nema a wajensa, to annabi tun bai nema ba zai bashi. Abin da Annabi Musa ya nema wajen Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hal uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, har zuwa kai nusabbihaka kaseeran wa nadhkuraka kaseeran. Allah ka buɗe mini zuciyata, ka yaye mini zuciyata, ka cire komai a zuciyata, ka bar kanka kadai a cikin zuciyar, ishrah li sadri, kuma ka sauke min lamarina, ka haɗa da ɗan uwana mu ji ƙarfin yi maka zikiri tasbihi. To amma annabi bai roƙa ba, aka ce masa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna in Musa ya ce yassir li amri, annabi an ce masa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Sannan kuma aka ce to duk mutumin da ya bi hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda aka yi wa Annabi Musa, aka yaye masa zuciyarsa, aka ce komai aka jefar aka bar Allah, aka yaye manzo Allah zuciyarsa, aka ce komai aka jefar aka bar Allah, to duk mutumin da ya bi su, ya bi hanyar su fa, abin da zai faru gare shi kenan. Afaman sharaha Allah sadrahu lil islam huwa ala nurin min rabbih, in ko yaqi fa wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Sannan aka komo aka ce afaman yattaqi bi wajhihi su al azabi yawm al qiyamah, yanzu kai ka zabi ka jefa kanka cikin mutanen da za a daure su a jefa su a cikin wuta, fiskar su ta fada cikin wuta ba abin da yake kare ta. Wa qila liz zalimina, lokacin da aka jefa su a cikin wuta suna ƙara suna ƙara, rabbana akhrijna na'mal salihan, rabbana akhrijna na'mal salihan, Ubangiji ka fidda mu, za mu je duniya mu yi aiki mai kyau, Allah ka fidda mu daga wannan wuta, mun tuba za mu je duniya mu yi aiki mai kyau, akhrijna na'mal salihan inna muqinun, yanzu kan mun gani mun tabbata abin da annabawa suka faɗa duk gaskiya ne, mun gani da idon mu, a fidda mu daga wannan wuta mu koma gida, wato mu koma duniya. Ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin. Wayyo, suna wayyo, a komar da mu duniya, ba za mu ƙara ƙaryata annabawa ba, za mu yi imani, za mu yi aiki. Wace ce na ai tsakanin lahira da duniya akwai barzakh, wato akwai gada, an riga kuma an ɗauke. Ina za ku koma duniya ma an naɗe, an riga an naɗe ta, ina za ku je? Maganan komawa duniya a batta, ba komawa duniya. Wai kai ka zaɓa wa kanka irin wannan matafiya? Wakila lizzalimin, sai a ce musu waɗannan, wato saboda ma a fito da sunansu a fili, sun zalunci kansu, sun yi kafirci, babban zalunci kenan, inna shirka la zulmun azim. Ko sun zalunci kafir, sun zalunci kansu, sun yi kaba'ira, ba su tuba balle aka yafe musu, su ma dai za su yi rakiya zuwa wuta, amma za su dawo, Allah ya kiyaye. Wakil sai aka ce, ba ce wakila lahum ba, sai aka kawo watu zahir wa wadal mudmar. Wakila lizalimin, sai aka gaya musu zuqu ma kuntum taksibuna, ku dandana azaba dai, abin da kuka aikata ne ake dandana muku, kuka kun nemi wannan ne tun daga duniya aka baku.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
كذب الذين من قبلهم فأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. Ai waɗanda suka riga su kafirci, waɗanda suka riga mutanen Makka kafirci, ai sun ƙaryata annabawa. Fatihumul azabu, azabar kuwa da aka yi musu alƙawari, dama duk a Qur'ani in kana karantawa fa kazzabu fa akhadhumul azab, sun ƙaryata Allah ya kama su da azaba, sun ƙaryata Allah ya kama su da azaba. To kai kana ji ana ce duk wanda ya ƙaryata Allah yana kama shi da azaba, sai ka zama kana ƙaryatawa. Fa wailu yawma lil mukazzibin. To ƙaryata wannan ita ke kawo azaba. Idan ka ce abin da ya faɗan nan wa ya taɓa jin haka? Ki dama ilimi yana faɗin abin da ba taɓa ji ba ne. Kullum ilimi na faɗin abin da ba taɓa ji ba ne. Ai in ana faɗin kullum abin da aka sani, to ai an kure ilimin kenan. Ilimin mutane ma ana kure shi, balle ilimin Allah. Yanzu in ɗan abin nan da ake sawa a kunne ana magana da shi, shekaru 20 da suka wuce, in ka faɗa wani za a samu wani abu hakan nan kaman ƙwallon mangoro, kaman wani abu a sa a kunne, duk inda ka zauna kana magana da, kana Kaduna kana magana da Makka, kana da magana da Madina, kana magana da Ingila, kana magana da ko'ina, amma wani abu ne kaman ɗan ƙwallon mangoro haka. Ya za a ce? Sai ce ƙarya ne, duk wanda ya faɗa kafiri ne, duk wanda ya faɗa kafiri. Da annabi bai kira mutane yana Madina zaune ya sa wannan abu ya kunne sai kira duk duniya ba, ƙarya kuke, kafirai ne, duk wanda ya faɗa kafiri ne. Ba haka za a ce ba? Sai zabun bai zo ba? Ya zo. Duk abin da baka sani ba ai shi za a faɗa, shine ya mai da kai jahili din, ai faɗin abin da baka sani ba. Inda abin da aka faɗa min da hujja ta ai saboda kai baka sani ba ne shi yasa baka sani ba. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Wanda bai san abu ba Ya yi daidai da wanda ya san shi? Wanda bai san abu ba ka'idarsa ya shiru ya ji abin da za a faɗa. Idan in ya ga dama ya yadda, in ya ga dama kar yadda, amma ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, to shikenan an gane shi ne mai ƙaryan kenan. Wato duk kullum ilimi wanda ya wuce gaba shi ake ƙaryatawa. Misali, yaro mai shekara 5 ko 6 ya san dukkan daɗin da ka sani, duk daɗin da ka sani, na romo ne, na nama ne, na sukari ne, na halawa ne, na komi da daɗin da ɗan adam ya sani, yaro mai shekara 6 ya san shi. Amma in aka samu waɗansu fajirai masu tona asirin tsakanin mata da maza a cikin yara, annabi ya hana namiji ya zauna yana faɗin wani abu tsakaninsa da matarsa, ba kyau. Ya hana mace ta zauna tana faɗin wani abu da yake tsakaninta da mijinta, ba kyau. To aka samu irin waɗannan suna magana, sai magana ta koro ce ai wannan abin da yake tsakanin maza da mata har ya wuce duk abin da zaka faɗa daɗi, ko sukari ko nama ko me, duk abin da ka faɗa mai daɗi wanda yake faruwa tsakanin maza da mata ya fi wannan abin daɗi. Sai yaro ya ji, kuma irin yaran ne ƙanana masu wayo, yayi ta biya tambaya, to shi ita matar ko kunninta za a ci za a ji daɗin ko yatsa ni ya za a ji daɗin ne? Yana bi yana bi har ya samu wani dai ya matsa wani ce ai abin ne wajen harka wajen fitsari ne, sai ta zai gane. Sai ya ga wata mace ko mai ɗaukan itace ko mai sai da nono ta ratse ta yi fitsari, ya ce yau kan zan gane. Da ta tashi sai ya je ɗebi ruwan fitsarin nan da ƙasa sai ya maka a bakinsa don ya ji daɗin ba? Zai ji daɗin? Ai yanzu ne zai ƙaryata ka da kullum, ɗaci zai je ta tofarwa yana zagin ka, ka ji ƙarya, ka ji wannan ne za a ce ya fi komai daɗi. Kuma ka da iko ka sanar da shi, kana da iko ka sanar da shi balaga yana shekara 5, yayi ta zagin kai ce kaji makaryaci. Don Allah ƙyale shi ya shekara 11 ƙara akan shidan nan nasa, wallahi sai ya rantsa ya ce wallahi gaskiyarka ya kai kenan. Saboda haka kullum mai cewa ƙarya suke, ƙarya suke, to shine mai ƙaryan bai sani ba, don bai sani ba ne. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Kazzaba fa atahum al'azabu min haythu la yash'uruna. Sun ƙaryata annabawa sai azaba ta zo musu ta inda ba su sani ba. Mutanen annabi Nuhu ruwa, mutanen annabi Hudu iska, mutanen Annabi Salihu ihu, kowanne dai kowanne an kama shi laifinsa kuma saboda ya ƙaryata annabawa ne. Kuma mutanen Makka kun ƙaryata annabin da dukkan annabawa, za a yi muku azaba. Ko da yake kuna tare da ainihin rahmatin rabbani yake wanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko azaba ta za ta ji kunya ba za ta same shi ga wanda take samun waɗansu mutane ba. Domin saboda haka ne a cikin zamanin mu yanzu komi saƙon mutane ba za mu mai da su biroyi ba, ba za mu mai da su alhanzir ba, a'a, sai dai a ƙwace hankalinsu na mutane a ba su hankalin biri, a ƙwace hankalinsu na mutane a ba su hankalin kare, a ƙwace hankalinsu na mutane a ba su hankalin alhanzir ɗin ko jaki. Amma ba za a mai da su dabbobi, su mutane an mai da kunu qiradatan khasi'ina. Ba za a yi haka ba, sai dai jikunan dai ba za don darajar al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka gani Allah yana cewa zai musu mummunan kamu, akhza azizin muqtadir, cewa inna batsha rabbika la shadidun. Amma sai aka jawo su daga babban gari Makka, gari mai alhurma, aka kawo su Badar a ƙauye.
الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
فأذاقهم الله خزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. فأذاقهم الله، wa'annan kafirai wanda suka riga kafiran Makka kafirci din, ai Allah ya kama su da azaba. Fa azaqahum Allah azabal khizi fil hayatid dunya, Allah ya kama su ya dandana musu azaba ta kunyata fil hayatid dunya, tun daga rayuwar duniya ɗin nan aka halakar da su a wajen rabbi la tazar al ardi min al kafirin dayyaran, aka halakar da su dai tun daga duniya suka halaka suka kunyata, aka gadar da gidajensu dukiyoyinsu mutane da suke zagi. Wa auran qawmal ladina kanu yustad'afuna mashaariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Da suka sha azabar duniya wajen halakarwa ɗin nan, mimma kadi atimu unguriqu fa udkhilu naran, waɗansu ma an dulmu yas da sai suka bulle cikin wuta, waɗansu ba garin su aka ɗauka aka kife a cikin wuta. To ba iyakar azabar kenan ba, wal azabu lakhirati akbaru, wallahi azabar akbaru ta fi haka girma, law kanu ya'lamuna, da sun sani. Saboda haka ana yi mana wa'azi ne jama'a. In yi Qur'ani fa yana magana, in ya gaya maka maganan mutan da abin da yi da abin da suka yi da abin da suka yi da abin da suka samu, da kai ake yi fa, don kar ka yi irin halin waɗancan masu ƙaryatawa, abin da ya same su ya same ka. Lalle kai irin halin ƙaryatawa ɗin nan, ya yi lana taqullaha kunu masu sadiqina, ka haɗa kai da masu gaskiya ɗin nan.
To ana yi maka wa'azi ne, kai ake wa'azi wannan da abin da suka yi. Mai kyau ya gamu da mai kyau, mai muni ya gamu da mai muni, yanzu da kai ake yi, kai mai rai. Al azabu lakirati akbaru, azabar da za musu a lahira akbaru, ta fi girma, law kanu ya'lamuna, da za su sani.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل يتذكرون. حقيقة a cikin wannan alqur'ani mun buga wa mutane misalai iri iri, la'allam yatazakkaruna, ko hankalinsu su wa'azantu. Don buga misali yana jawo hankali, ya nuna wa mutum baya nan kamar an zana masa a gabansa ya gani kamar yana gani da idonsa. A baya a cikin wannan suran ma kadai an ce mana an saukar da, eh, gaskiya ne an saukar da Qur'ani, kowa ya san haka nan, duk musulmi ya san haka. An ce an saukar da dabbobi guda takwas a sama, mu musulmi mun yi imani, amma suna sauka a sama? Babu. To amma dole mun yi imani tun da Allah ne ya faɗa haka yi, haka aka yi. Allah ya ce mana waɗansu mutane in an musu ni'ima wato sai su mance da Allah, sai Allah ya haɗa su da azaba ne za su ta zikiri, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. To waɗan kuma a gaba aka ce to waɗanda suke zikiri kullum ba sai sun sha wahala ba, su ne mutanen Allah masu hankali, albab ulul albab alladhina yadhkuruna qiyama wa qu'udan wa ala junubihim. Sannan aka ce to in ka su ne masu jin magana su zaɓi fifici a cikin maganar su yi aiki da ita. Sai kuma aka ce duk mai ƙarya to za a sa shi a cikin azaba, wuta kan wuta, wuta kan wuta, wuta kan wuta, yana cikin tsakiyar wuta ta ko ina, abin rufansa wuta, abin shansa wuta, komi wuta. Aka kuma aka ce wanda suka yarda kuma za a sa su aljanna, aljanna bisa aljanna, aljanna bisa dari, duk aka buga maka misali. Sannan aka ce ga waɗansu mutane kuma Allah ya yaye musu zuciyar zikirin Allah, suna ta yawan zikirin Allah. Ga waɗansu kuma zuciyarsu ta bushe, ba ruwansu da zikirin Allah, fa wailul lahum, azaba ta tabbata gare su. To muna buga muku misali alqur'ani, wa laqad darabna lin-nasi fi hadha min kulli masali, kowane irin misali, la'allahum yatazakkaruna, ko sa wa'azantu.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Ko qur'anin nan wanda aka saukar da shi ake buga misalai a hankalin mutane, ana yi musu wa'azi, da larabci aka yi shi, don lokacin da ake magana nan ana tare da larabawa ne, da larabci aka yi shi, aka kawo shi da ghayra zi iwajin, wato babu karkata a cikin wannan qur'ani, la'allam yattaqu, mutane su ji tsoron Allah. Duk lokacin da za a faɗi magana na walittaka ko karama, to za a ambaci iwajan ko iwajin. Anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan, inda aka ambaci cewa waɗansu mutane su ba mala'iku ba, su ba annabawa ba, sahabban annabi ba, waliyai ne na bani Isra'ila, saboda sun zaɓi Allah, sun bar kafircin kafiri, suka yi kogon dutse, suka yi shekara 309, duk ba abin da ya same su, lafiyar su kalau har shekara 309. To ina yadda ba, to iwajen din daga wajenka ne, daga karkatan daga wajenka ne, ba daga wajen Qur'ani ba ne. In Allah ba a gajiyar da ikonsa. To kaje a ciki an ce maka annabi da kansa an ce masa ya haɗa kai da waɗansu mutane, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal to kar ka tsammanci magana ce ta canja a cikin magana, a'a, tana nan tafiya daidai, hankalinka ne da iliminka ne ya kasa. In ka ji an ce a'a wani kifin banda ne za a yi guzuri da shi, da aka je aka manta da shi a wani wuri, sai ya rayu ya shiga ruwa, a cikin ruwan ma yayi wata hanya, yayi kwazazzabo, ya shiga cikin kwazazzabon. To in ka ji baka yarda ba, to daga wurinka ne ba daga wajen Allah ba ne, ikon Allah ya wuce. In ka ji an ce akwai wani malami sunansa Khadiru, Annabi Musa da kansa, Annabi Musa da kansa sai da Allah ce je ya karatu wajen wannan malami. To in ka ji wani abu a wurin nan, to daga wurinka ne, kai kake neman ka gajiyar da ikon Allah, ba daga wajen Qur'ani ba ne. In an ce maka wani mutum ya je ya tadda katanga ta tsatsage ta kusan faɗuwa, sai ya sa hannu haka ya gyaggyara, ya gyaggyara, ta koma garau kaman da, kaman katangan zana. Ka san katanga in ta tsatsage za ta faɗi kam, in mutum zai gyara sai dai ya rushe, ya nemo birkiloli, ya nemo sabon kayan sabon, amma shi wannan da hannu kawai ya gyara katangar, busasshiya ba, ya gyara ta gyaru. To in ka ji baka yadda ba, to daga wurinka ne, kana neman ka gajiyar da ikon Allah ne. To irin waɗannan abubuwa su ne Allah yake buga misali. In ya faɗi irin wannan sai ya ce to in kana da ɗan wani ilimin da ka dogara da shi ne kake musu, Kake musun ilimin Allah, bari ka ji. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi law jina mithli madada. Wato wannan alqur'ani da tekun Pacific za a samo koguna guda bakwai a hada da shi, sab'atu abhurin, koguna guda bakwai, a samu ta katuwar tawada a dura wannan ruwan tawadan na Pacific da koguna bakwai ɗin nan a tawada, duk abin da aka gani a duniya a tsefe a fiƙe mai da shi alƙalami, ai ta rubutu, ai ta rubutu, sai ruwan ya ƙare, alƙalman su kakkarye, kalimomin Allah da kake rubuta ba su ƙare ba. To wani ilimi kake da shi ka dogara da shi duk abin da kake ƙarya na baiwa? Ka ji yadda Qur'ani fa yake. To ghaira zi iwajin arabiyyan Qur'ani da larabci da ne bayyane a fili. Qur'ani larabci ne da bayan Allah a mubinin ko Qur'ani. To haka yake, komai an yi bayanin sa, amma akwai wani wurin da za a rage don a nuna maka annabi ya fi kowa. In ba annabi ya shigo ba wurin ba zai gano ba. Komai bayanin da Qur'ani yayi sai dai annabi ya shigo don ya samu aikin sa ba. Adi'ullaha wa adi'ur rasula. In ko ina Qur'ani za a gane, ai kaga annabi bai shigo ba kenan. To sai a bar wani wuri baka da ikon gane ko kai wane ne, sai annabi ya sa baki ya nuna maka yadda abin yake. In kuma annabi ya yi bayani, to sai a bar wani wuri komi larabcinka ka gane larabcin Allah, annabi ya zo ya ƙara maka bayani, to ba za ka gane ba sai malamai waɗanda suke ulul amri cikin ilimi sun zo tukuna sun sa baki sannan ka gane. Adi'ullah wa adi'ur rasula ulil amri minkum. Saboda su ma a ba su nasu aikin da Allah ya ba su, tunda Allah ya ba su aiki bayan annabi ya ce ulil amri minkum, wauta hada da su. Saboda haka ne wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna. Annabi yayi duk ba a ganewa a gane, su kuma ya bar su su yi tunani. Masu yin tunanin su ne malamai masana wanda suka tsananta zama da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya san maganan Allah kamar annabi, domin annabi kullum yana wurin Allah ne. Duk wanda kake tare da shi zaka iya maganarsa, zaka san halinsa, zaka san abin da yake so da wanda baya so. Kullum annabi na wurin Allah, saboda ya fi kowa sanin Allah da abin da Allah yake so. Sannan su ko malamai sahabbai sun fi kowa zama da annabi, haka malamai sun fi kowa zama da annabi, saboda haka fi kowa jin maganan Allah da maganan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne suka fi kowa yin bayanin abin da ba a gane ba cikin alkur'ani da hadisi malamai ba. Yanzu ne nake maganan nan, ni ba bahaushe ba ne, saboda na zauna da Hausawa ne sai na iya bakin su, sai na zama kaman bahaushe din. To saboda haka haka annabi yake wajen Allah, ya zauna da Allah, ya ji maganan Allah. Malamai sun sahabbai da malamai sun zauna wajen annabi sun ji maganan annabi, dole sai mu saurara musu abin da suka faɗa, sai mu ce ba mu yadda bai yiwa. A'a, ai zai yi tunda Allah ne ya ce ya yiwu. Darballahu masalan.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله أكثرهم لا يعلمون.
ضرب الله رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله وأكثرهم لا يعلمون. Farkon sura can qul la a'budu mukhlishan lahu dini fa abudu ma shi'tum min duni. Ni dai Allah kadai nake bautawa, ku kuma ku bauta duk abin da kuka dama, ni dai Allah kadai nake bautawa. To a nan an zo tun da yake magana tana magana ne akan jagorancin abin da suke ja, da jagorancin waliyai da abin da suke ja, da jagorancin malamai da abin da suke ja. To yanzu na walittakan shine yafi bayyana a nan. Allah ya ce ina buga musu misali, rajulan daraballahu masalan rajulan fi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala. Yace mutane ne, ko kace bayi ko kace mutane. Wannan bawa yana da iyayen giji guda uku, kuma kowa abin da yake so a yi masa daban. Wannan ko ubangijinsa ɗaya ne. Wannan kowa ya dage bai sallama dan uwansa cikin guda ukun nan. Suna jansa, wannan ya ja ta nan, ni abin da nake so kai kenan, wannan ko abin da nake so, wannan ma suna ja. Ya yi daidai da wanda ya ubangijinsa ɗaya ne shi yake jansa. A ka'ida idan kana jan mutum misali, ko ka sa masa igiyar takalifi ya wuce gaba, kana bin sa yana janka, ba zai shaƙe ka ba. Iyaka dai in ka tire da tafiya nan wuyanka ne zai ji ciwo, amma nan ba zai shaƙu ba.
Ƙeyarka ne za ta ji ciwo, amma wuyanka ba zai shaƙu ba in dai kana bin sa, sai dai in ka waiwaya, in dai igiya za ta shaƙe ka. A matuƙar shi kake bi, rauni ne ya hana ka bi daidai, to nan bayan wuyanka ne zai ji ciwo, amma ba zai taɓa maƙogwaronka ba, sai dai in ka juya. To idan mutum uku ne suke da igiyoyi guda uku a wuyanka ba, kowa ya ja shaƙewa za ka yi. In na kudu ya ce ni kudu za a yi, na arewa ce ni arewa za a yi, na yamma ya ce ni yamma za a yi, kaga duk sun shaƙe ka kenan. Saboda haka ne yanzu mutumin da ya sallama wa waliyin Allah, ya ce shi kaɗai ne jagorarsa kuma ya tabbata gaskiyarsa da adalcinsa, ya miƙa kansa wajen wannan waliyi a matsayin al'ulama wasu zambiyayi, a matsayin bin umarni wata bi sabila man ka bi hanyar wanda ya ɗauko hanyar dawowa gare ni, ya sallama masa, ya sa masa igiya a wuya, suna tafiya, suna tafiya. Idan ya gaji waliyin ya tsaya ya gama abin da yake, ya sake jansa, suna tafiya. Iyakan nan dai bayan wuyansa ne zai ji ciwo, tunda tafiyarsu ba iri ɗaya ba ne, kuma zai riƙa tausaya masa. Da wanda ya miƙa wa kansa duniya da shaiɗan da son zuciya fa, wa fi shan wuya? Duniya tana ja, shaiɗan yana ja, son zuciya yana ja, duk kai bayinsu ne. Wai wannan da wannan mai iyayen giji guda uku da mai ubangiji guda ɗaya, wane ne ya fi lafiya? Mai guda ɗaya. Wai waɗansu na cewa wai mu ƙasar nan da sauran ƙasashen Afirka da sauran su ƙasashe mun zama bayin Annabi Muhammadu, mun zama bayin wasu mutane da ake kiransu waliyai, wai ana yi mana dariya. Don Allah bai halatta Annabi Muhammadu ya bayi ba? To da ka sai da kana da ubangijin ka yana so ya sai da kai, to wallahi ba na son sai da kai, matsuwa ta same ni, amma na yi maka alƙawari sai wanda kake. Sai Amerika ta zo ta taya, Annabi Muhammadu ya so ya taya, wa za a sallama? Kai bawa ne, Ubangijinka ya matsu, ya ce zai sai. Ni ina ce ya halatta da Annabi Muhammadu ya bawa, tunda ya yi bayi maza da mata, ko da yake ya antar da su. Sai mai gidanka ya ce zan sai da kai saboda matsuwa, amma ne maka alƙawari ba na so rabuwa da kai, amma ne wanda kake so zan sayarwa. Sai ya kai kasuwa, Amerika ta zo ta taya, Annabi Muhammadu ya zo ya taya. Kai kuma kai za a tambaya wa kake so a sayarwa, wa za a sayarwa? To, mu ba mun yadda mu bayin Annabi Muhammadu ne. Mun yadda in haka ne mu bayin Annabi Muhammadu ne. Allah ya samu daga cikin bayin Annabi Muhammadu ne. Tunda Annabi Muhammadu yana yin bayi. To da wanda ya sayar da kanka wa Amerika da wanda ya sayar da kanka wanda aka sayar wa Annabi Muhammadu fa, na Annabi Muhammadu ya yi. Mutum yana tare da Ka'aba, yana tare da Haramain Sharifai ne, wanda in Najeriya nan wata damuwa ta samu musulmi ya ga mai tafiya Makka, don Allah ka taimake ni, don Allah amana, in ka je ka roƙa mini Allah wurin da Allah ke karɓar don roƙa mini Allah. In ka je ka roƙa masa Allah ko sai Allah biya buƙata. Da mutumin da yake kusa da Makkan, kusa in damuwa ta same shi je Amerika fa, Amerika ta zo ta yaye masa damuwa. To waye saya kenan? Annabi Muhammad ya sai wannan kayan ko Amerika ta saya? Sannan na ta ya halatta. To in dai sayarwa ne aka ce a sayarwa Amerika ko a sayarwa Annabi Muhammad, wallahi na yadda, ban yadda a sayarwa Amerika ba, ni dai bawa ne. To mutumin da duk damuwar duniya Allah ne kadai ke yaye ta. Kafirai ne fa yaƙi ya zo Makka wajensu, zai yaƙe su, zai rushe Ka'aba. Sai suka zo suka taro wajen Ka'aba, Allah, Allah wannan ɗakin ka ne, Allah wannan ɗakin ka ne, kar ka yadda a rushe maka ɗakin ka. Suka yi ta addu'a, suka yi ta addu'a, Allah ya saukar da azaba wa yaƙin giwa, suka koma. Ya yi daidai da wanda suka ga suna tare da suka samu damuwa suka gudu suka tafi Amerika. Amerika da Ingila su taimake su gaba damuwa ta same su. Ya yi daidai? To wancan suna shuraka mutashakisuna, shedan duniya da son zuciya. Amma wanda suka sallama wa Allah, Annabi Muhammadu shine jagoransu, shi ko Annabi yana da khalifofinsa, su ne waliyai, su ne jagororinsu. Saboda haka don Allah mu sallama wa Allah, in ba mu sallama wa Allah mun miƙa kanmu wajen waliyai, wallahi shedan zai saya. Man la shekha lahu fa shaytan sheku. Duk wanda ya bar kansa ya ki kama wani mutum wanda zai masa jagora, to ya samu jagora, shedan zai farauce shi. Saboda haka ne ake gudu, ake koma wajen bayin Allah, don saboda Allah ya tsayar da mutane ta hanyar su. Daraballahu masalan rajulan fihi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul. Wato wannan yana da iri, kowa ya dage daga cikin iyayen gijin nan nasa, ko huɗu ne ko uku ne, kowa ya dage bai yadda ba sai an masa aiki, kuma aikin su daban-daban ne. Wannan ko ubangijinsa ɗaya ne, wa rajulan salaman li rajul, wannan ko ya sallama mutum ɗaya, miƙa kansa mutum ɗaya. Wanne ne yafi? Allah ce ci kenan, kun gane? To alhamdulillah, in ji Allah. Wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala? Shin ga misali waɗannan sun yi sa yi daidai? Ba su yi daidai ba. To in an gane haka dai to alhamdulillah, in ji Allah. Allah ma ce alhamdulillah, in dai an gane dai huɗu ba zai da kuma ba sa sallama wa juna, ba sa yafe wa juna, kowa in ya dage ya dage, mutashaki sun. Da wanda ya sallama mutum ɗaya, Wanda ya sallama mutum ɗaya shine ya fi ko? To kenan alhamdulillah in an gane wannan. Baraktarum la ya'lamun, amma yawancin mutane ba san haka ba, sai ga sun sallama zuciya sun ki hanya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Su waɗannan kafirai da suke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai mutu ma a huta, balle ma gashi ba zai bar ɗa namiji ba, balle a gaji abin, zai mutu ma a huta. Allah ya ce inna shani'aka huwal abtar, makiyinka shine ba kai ba. Kai rashin ka bar ɗa namiji wani hukunci ne wanda ba zai tashi ba. Bayan Annabi Muhammadu babu annabi, babu annabi bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To in ya haifi ɗa namiji kamar yadda ya haifi Abdullahi, Dahir, Tayyib ko Ibrahim, ‘ya'yan nasa dai ko huɗu ne ko uku ne maza. To da sun girma wani suna za su ɗauka? Su zama yarima kawai, yarima annabci kawai? Bayan ‘ya'yan Annabi Ibrahim guda biyu, Ismail da Isa, duk su zama annabawa. Bayan ‘ya'yan Annabi Yaqub guda 12 duk su zama annabawa. Amma annabi a haifi da a ce masa yarima kuru, a ce maina dan sarki, a'a, ba zai yiwu ba. Zai zama annabi ne, tun ya zama annabi ko annabci ya ki yankewa kenan. Saboda haka ba dama sai ya haife su, ya gansu, su rasu, su koma tun yana da rai. Saboda haka sai suke murna, ai duk ya haifi ɗan namiji ya mutu, ya haifi ɗansa Qasim ya mutu, Abdullahi ya mutu, to lokacin da yake Maka kenan, ai shi din ma zai mutu a huta. To Allah ya ce wanda yake makiyinka shine zai yanke bayansa, ba kai ba, amma kai bayanka yana nan. Abubakar zai gaje ka, Umar zai gaje shi, Usman zai gaje shi, zai gaje shi, kuma har abada kana da magada har tashin duniya ya Rasulullahi. Duk mutumin da yake riƙe da kalimar gaskiya yana kiran mutane, yana isar da aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da manzon Allah ya rasu. Innaka mayyitun, gaskiya ne zaka mutu din, kamar yadda suke cewa su ba za su mutu ba ne. Wa innahum suma ay mayyituna, za su mutu ne, zaka mutu din, amma su za su mutu, amma su in sun mutu sun tafi kenan, sun tafi cikin azaba. Kai ko ka mutu kana nan da ranka sallallahu alaihi wasallam. Shahidi ma in ya mutu yana nan, balle annabi da kansa. Wannan aya da ita Abubakar ya hujja, manzo Allah da ya rashin lafiya, ciwon ajali ya kama shi ran Laraba ƙarshen watan Safar, yayi kaman kwana 11 yana rashin lafiya. To ranan wata Laraba sai ciwon ya tsanani, aka ce ba za a iya kwana ba sai da, musamman ranar Lahadi, aka ce ciwo ya tsanani ba za a iya kwana ba sai da fitila, neman mai da lagoni aka kunna fitila. Amma kamun gari ya waye ya samu sauƙi. Washe gari Litinin ya fito yana kallon safu safu na sallah. Abubakar shi ke wa mutane sallah, ya mutane sallah lokaci 17 Abubakar ya mutane. To da gari ya waye aka ga ya samu sauƙi ran Litinin. Abubakar ya zo ya ce na ji daɗi ya Rasulullah, ka samu sauƙi, hankali na ya kwanta, yau kan zan koma gidana na Awali, wato anguwar inda matarsa Bintu Kharija take. Yana da gidaje guda biyu ne, akwai gidansa kusa da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma gidansa a anguwar Tudu, ana kenta Aliya ko Awali. Zan koma can tunda ka samu sauƙi ya Rasulullahi. Abubakar ya koma can wajen matarsa Bintu Kharija, hatsi yayi zafi sai rasuwa ta afku. Rasuwa ta afku sai duk mutanen gari, wato in Annabi baya gari, Abubakar baya nan, wane ne babba? Umaru. Umaru ce duk mutumin da ya kuskure ce Annabi ya mutu zan kashe shi. Duk wanda ya ce Annabi ya mutu zan kashe shi. Annabi ne za ku ce ya mutu? Yana nan da rai, sai ya zo mun yayi hannayen barayi, mun yi haddodi wa mutane, mun kakkashe kafirai, yana nan. Daga nan zuwa kwana 40 Annabi yana nan, yana nan. Duk wanda ya ce ya mutu zan kashe shi, munafukai. A'a, ga bakin ciki kuma ga dan farin ciki kaɗan, tunda mai babba ne mai gaskiya ya faɗi magana. Aliyu ko ya zama kaman ya ruɗe, hankalinsa ba jikinsa. So aka je aka gaya wa Abubakar ya fa abin da ya faru, ya dawo, menene ya faru? Aka ce masa ga yadda abin da aka ce ya faru, kuma ga yadda Umar ya ce. Sai ya shiga ya buɗe fikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sumbance shi, ya ce masa ibta hayya wa mayitan la yajma'u Allahu laka bainal mawtayn. Ya Rasulullah, kana da kamshi lokacin da kake da rai, kana da kamshi lokacin da ka rasu, Allah ba zai saka mutu sau biyu ba, mutuwa sau ɗaya ake kayi ta. Sai ya rufe shi ya fito, ya tafi masallaci, ce kai Umaru kai shiru, kai Umaru kai shiru. Ina Umaru bai shiru ba, sai da ya hawo minbar ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Ya godiya wa Allah, ya wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya ta waɗannan ya ta karanta, Umar sai ya jefa da takwabi, ya ce wallahi ban kamar wannan karatun kamar ban taɓa karantawa ba. Wallahi na yadda, na yadda annabi ya rasu.
Na yadda annabi ya rasu. To waɗannan abubuwa su ne aka zauna Litinin ana yi masa sallah, Talata ana yi masa sallah, Laraba har da daddaren Laraba sai aka ce, Abbas ya ce, shin haka za mu bar annabi ba za mu masa kabari ba? Haka za mu bar shi ba za mu masa kabari ba? To dai shawara ta yanke dole ya masa kabari. Aka ce to in za a masa kabarin Makka za a kai shi garin iyaye da kakanni ko nan Madina za a yi masa kabari? Wani ya ce ni na ji yana cewa annaba duk inda suka rasu nan za a musu kabari. To sai aka tona, aka ce to a nemo ko mutumin da yake irin kabarin Madina za a yi masa ko irin kabarin Makka, shakku ko lahadu, a kira duka guda biyu, wanda ya fara zuwa a bashi aiki. To sai aka yi masa komai da komai sallallahu alaihi wasallam. A nan wasu jahilai suna cewa ba a ganin Annabi Muhammad bayan ya rasu. Wai da ana ganin Annabi Muhammad bayan ya rasu, lokacin da ake jayayya ya mutu ko bai mutu ba, ai da ya fito. Lokacin da ake cewa shakku za a yi masa ko lahadu, ai da ya faɗa, ya faɗi irin wanda yake so. Lokacin da ake cewa za a kai shi Makka ko Abu ne, ai da ya faɗi ya yi. Kuma lokacin da yarsa ta zo wajen Abubakar ta ce dole ne a bata gado, aka yi jayayya tsakanin Abubakar da Fadima din da Aliyu da Abbas, ai da ya fito ya faɗi mai gaskiya da wanda ya kuskure. Suka yi su jahilai ba suke ta lissafi. Allah bayan annabi ya ce malamai in sun yi ijtihadi, man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Idan rikici ya faru a ba malamai su yi ijtihadi, wanda ya ijtihadi ya gane gaskiya a bashi lada biyu, wanda ya kuskure a bashi lada ɗaya. Bari ga to yanzu idan annabi sallallahu alaihi wasallam ana jayayya za a kai shi Makka ne ko za a kai shi Madina, za a yi masa shakku ne ko za a masa lado, ce ni ga irin wanda nake so, sai wuce ya rasu an fasa, ashe baka mutu ba. Ba wanda za a yi, ba shakku ba lado, an fasa, ashe baka mutu ba, ashe gaskiyan Umaru. Umaru dama ya gaya mana kai baka mutu ba, ashe gaskiyan Umaru. To in an ce gaskiyan Umaru waye ƙarya kenan? Me sunansa ko As-Siddiq. To in an ce Siddiq yayi ƙarya, ina sauran gaskiya a duniya? Da me za a riƙe addini? Ashe gaskiyan Umaru dama ya ce baka. Idan an zo maganar gado ya ce ke yata ki ladabi, abokina ne Abubakar ɗin nan, ki masa ladabi, yadda ya faɗa miki nan gaskiya ne, ki ladabi. To in ya faɗi haka za mu ce ya Rasulullah wallahi mun fasa baka mutu ba, fito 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 baka mutu ba. Ko ya mutu kenan? Umaru ya yi gaskiya, dama ya ce mana baka mutu ba, Abubakar ne ya ce ka mutu. To ba an ƙaryata Abubakar kenan ba? To ina addini zai zauna? Saboda haka su jahilai ne, ba san abin da suke faɗa ba, ba san abin da suke faɗa, suna tsammani in sun faɗi irin iyakan abin da suka sani wa iyakan ilimi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har gaba da gobe yana nan tare da mu, yana tare da mutane, duk wanda yake son annabi yana tare da annabi. Almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da masoyinsa.
Alhamdulillah, masu suka sadaka sai haƙuri, sai gobe Shehu zai musu addu'a. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, an gama ne? An gama? Innaka mayitu wa innahum mayitun. To. Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu, Allah ya sallama. Allah ya ji iyayenmu, Allah ya ji kan malamanmu, Allah ya saka wa malamanmu da alheri, Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya samu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi addu'o'in mu da addu'o'in da suke neman addu'a wurin mu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci. Allah ya karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci. Allah ya karya zalunci, ya taimaki adalci. Allah ya karya ƙarya, ya taimaki gaskiya. Barka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da na lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.